Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. A cikin mutane akwai waɗanda idan karansu ya kai tsayi wajen aikata alkhairi ko kirki, sai tarihi ya rubuta su a cikin kundin shi, ya sajjala su har ya zamo 'yan baya suna karantawa domin su ɗauki darasi daga rayuwarsu. Akwai kuma waɗanda su suke rubuta tarihi, hatta shi karan kanshi tarihi yana taƙama ne da taƙamarsu, yana cin kasuwa ne a kasuwarsu. Ba don da su ba da babu shi, ba don da su ba da bai yi daɗin karantawa ba, ba don da su ba da bashariya ta samu tawaya ko tasgaro a cikin tafiyarta zuwa kamala. Daga cikin waɗannan waɗanda su ke juya tarihi ba tarihi ne ke juya su ba, akwai annabawa, akwai imamai. Daga cikin waɗanda ba annabawa ba imamai ba, akwai Ruhullahi Khomeini, wanda rabon da a samu wani mutum waliyi irin shi to tun bayan zamanin gaiba babba, wanda ya zo ya aikata aiki a cikin tafiyar tarihi da ta canja equation ɗin da kuma daga sadda ya canja shi ya canju kenan ila yaumil qiyama. Ruhullahi Khomeini, Ayatollah Khomeini kenan, mufajjiru saura, wanda ya bubbugar da saurar musulunci ta Iran a ƙarni na 20, wanda ya kawo canji a tafiya ta siyasa, zamantakewa, tattalin arziki, tsaro, addini da sauran ɓangarorin da suka shafi janibin rayuwar musulmai da kuma ‘yantattun duniya. Ba don da Ruhullahi Khomeini ba, da har yanzu duniya tuntuni da tuntuni duhu ya gama mai duniya, kuma da batun masu fisge-fisge a kansu kwaci kansu da yanzu babu shi. Shi ya busa ma al'ummar duniya ruhin zabura domin neman ‘yanci da adala. Sai ya zamo maƙiya suka hana saurar shi mafarkinta ya tabbata ya haƙƙaƙa a yanda ya kamata. Sai ya zamo ta tsaya ne kawai a Iran, ta tsaya ne a Iran, sai kuma tasirinta da ya shiga wasu wurare haka kamar yammacin Asiya, kamar irin Iraki inda aka samu wasu malamai masu kira zuwa ga hanyar shi, har ya zuwa Afirka kamar irin su Sayyid Allama El-Zakzaky. Amma ideologies ɗin, wato nazariyoyin Imam Khomeini, ba nazariyoyi ne da aka assasa su domin su tsaya akan wani haddi, wata boda, wani territory na ƙasa ƙwara ɗaya ba. Nazariyoyi ne faɗinsu da kaurinsu da zurfinsu da girmansu daidai yake da faɗi da kauri da zurfi na tafiya Alƙur'ani da mahanga Alƙur'ani. Wato nazariyoyi ne na duniyoyi, ba ma wannan duniyar ba kawai. Yadda Alƙur'ani ya zo da tauhidin Rabbul Alamina, ubangijin duniyoyi, to haka nazariyar Imam Khomeini ta duniyoyi ce. To amma sai ya zamo makiya sun yi ma wannan ƙoramar ca, suka giggindaya mata shingaye, suka hana ruwanta ya bazu domin sauran al'ummu su sha. Maƙiyan su ne Yammatawa da kuma Larabawa da suka biye ma Yammatawa domin suna gudun. Daga cikin shingayen da makiya suka buga na farko, bayan duk duniya, raunanan duniya sun yi farin ciki da samun sauran Imam Khomeini da ya yi ta 1979, shine ingiza Saddam Hussein ya yaƙi Iran na shekara 8. Ana cikin yaƙin suka sa Saudiya ta ƙirƙiro wani sabon campaign a cikin addinin musulunci na cewa ai sauran Imam Khomeini sauran shi'anci ce, 'yan shi'a ne, kafirai ne, masu zagin sahabbai ne, zindiƙai ne, ba su yarda da Alƙur'ani ba, sun ce ma Jibrilu kure yayi, kuskure yayi wurin kawo sa. Ƙarerai daban-daban sun taso ne daga 1980s, kuma duk sanadiyar kada hasken nan da Imam Khomeini ya haska ya kai gaci, domin Saudi Arabia da Egypt da ƙasashen Larabawa da Iraki da ko'ina ma kafin sauran Imam Khomeini suna hudda da Sha da yake ɗan Shi'a, irin huddar mai gida da barorin shi. A gaban Sha duka dubale suke yi, duk biyayya suke mai. A lokacin baka jin zagin Shi'a ko kaɗan. Sai da Imam Khomeini ya ɗaga Alƙur'ani ya juya ƙasar, ya ce shari'a da Alƙur'ani za a yi, shari'a da Alƙur'ani za a yi, akan kuma fahimtar fiƙihun Mazhabar Ja'fariya, wadda ita ce ke da majority a Iran. Sannan ya kira al'umma ya ce kowace yanki, kowace ƙasa ta ɗauki Alƙur'ani a matsayin abun da za ta yi shari'a da shi, in ya so fiqhun da za ta yi aiki da shi, inda akwai makarantun fiqhu ne su haɗu a haɗa malamai su fitar da wani tsari ɗaya wanda zama gamsashe ga kowa. Inda kuma mazhaba ɗaya ce, to suna iya ɗora fiqhun da za su yi tafiya da shi akan wannan mazhabar. Suka ce a ina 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 ina, ai a ga bayan Khomeini. Shekara 8 Allah ya kunyata su ta hanyar samun mataimaka na gari da Imam Khomeini. Daga cikin su akwai Sayyid Ali Khamenei. Duk shekara 8 ɗin da aka ana yaƙi, shine shugaban ƙasa. Ana gama yaƙi, Allah ya ɗauki ran ruhin lahi Imam Khomeini, Sayyid Ali Khamenei ya dawo shine waliyul faqihi a 1989, wato shine jagoran addini na al'umma, kuma wanda ke gudanar da wanda ke kariya ga tsaronsu da sauran abin da ya shafi tafiyar nizamin musulunci. Tun a wannan lokacin makiya suka ci gaba da ɓatawa, shi kuma ya ci gaba da gyarawa. Suna suka da jefa shakka da shubha, shi kuma yana walwala shubuhohinsa a saman mumbari, sai dai kwashe fiye da shekara 35 yana haka. To idan akwai wani mutum na biyu da ya shiga cikin tarihi, ya rubuta tarihi, ya sauya equation ɗin tarihi, ba tarihi ya rubuta shi ba, to sai da Alhamna'i ne, wanda ya reni gwaraza, ya tada mazaje, ya tallafi Sinwar, ya tallafi Haniya, ya ƙarfafi Sheikh Ahmad Yasin da Dr. Rantisi, ya agaza ma Nasarullah da Safiyuddin da Ayatollah Musa As-Sadar da sauransu, ya dafa ma Yamanawa Ansarullah, ya dafa ma Syria ta Asad da bayan Asad, ya dafa ma Iraki ta kafin wucewar Saddam Hussein da bayan ma Saddam Hussein, ya canja equation. Sannan ƙarshen rayuwar shi ta zo ta zama landmark da zai zamo yadda Imam Khomeini ya haƙaƙar da saura a Iran ta kafu daram, to haka shahadar Sayyid Ali Khamenei ta zamo sabuwar saura, sabon revolution wanda zai mamaye gabaki ɗayan yammacin Asiya. Yadda Imam Khomeini ya yi tafjirin saura, ya fitar da saura ta canja tunanin Iraniyawa, to haka shahadar Sayyid Ali Khamenei za ta canja tunanin yammacin Asiya, musamman Larabawa da kuma sauran al'ummun duniya, domin yanzu kam an yi walƙiya, kowa ya ga abin da ke ƙar, kowa ya san na Allah kuma ya san wane ne na shaidan. Tarin ƙarerai da aka yi na shekaru 40, shahadar bawan Allah guda duk ta rusa su. Ƙare gaskiya ta zo, ƙarya ta kau. Dama abin da ke tabbata to abin da ke amfanar mutane ne, amma shi kumfa yana tafiya ne a banza. Ƙarerayi da ƙazafofi sun fi 100, amma ba su hana wannan haske ya bayyana ba, saboda ƙarfin niyya da ke tattare a cikin zukatan waɗannan bayan Allah. Don haka wannan shahada za mu iya kiranta a matsayin wadda ita ma ta zo ta sauya tarihin bashariya, kamar yadda juyin juya halin musulunci na Iran ya zo ya sauya tarihin bashariya. Kuma daga bayan wannan shahada to duniya ta canja kenan har abada, sai dai a ce kafin shahadar Khamenei da kuma bayan shahada Khamenei, kamar yadda ake cewa kafin revolution ɗin Iran da kuma bayan revolution ɗin Iran, domin bayan shahada Khamenei har abada ba zai taɓa zama daidai da kafin shahada Khamenei ba. Za a ga sabon ƙarfi ya tashi wanda zai farkar da al'umma, kuma makiya za su zabura. Amma da izinin Allah, mafarkin da Sayyid Ali Khamenei yayi, inda yake cewa makomar wannan al'umma 'yan gwagwarmaya ne za su tabbatar da shi, zai tabbata. Gaza da suka ɗana mata tarko ta ƙarƙashin yarjejeniyar ƙarya za ta yi free. Mafarkin Trump na mallake Gaza da shi da iyalan shi da makusantan shi, da izinin Allah ba zai tabbata ba. Haka West Bank za ta yi free. Bayan nan, da izinin Allah, bayan shahada Sayyid Ali Khamenei, rikicin cikin gida zai ƙara ƙamari, yayi kauri a Isra'ila. Da izinin Allah ba mamaki ba ne mu ji civil war ya barke Isra'ila ko kusa da haka, ta yadda za su rusar da kansu da kansu kafin 'yan gwagwarmaya su karkare. Kudancin Lubnan zai yi free. Siriya da Isra'ila ta mamaye da kuma dogon Turkiya mai rawa kai ya tura 'yan ta'adda suka mamaye, ita ma za ta yi free. Yemen da aka buga ma siege na ruwa da na sama, aka hana ta hudda da duniya, za ta yi free. Iraki da Amurka ta shaƙe mata wuya, tattalin arzikinta yake hannunta, zai yi free.
Sarakunan Larabawa da suka danne al'ummunsu a Kuwait, Oman, Bahrain, Qatar da UAE duk za su yi free. Yammacin Asiya bayan Sayyid Ali Khamenei ita gwagwarmayar musulunci ce, ta 'yan gwagwarmaya ce. Za ta fita hannun sarakunan danniya da shugabannin kaka gida da izinin Allah. Kuma bayan shahadar Sayyid Ali Khamenei, to shine marhalar rushewar Amerika. Kamar yadda ya kalli matasa ya faɗa musu, ya ce da izinin Allah ku ne da hannayenku ne za ku ga rushewar Ashaitanul Akbar. Fatanmu Allah ya ƙara ma wannan bawan Allah karama da ɗaukaka da girma da matsayi a wajen shi, kuma ya ƙara ƙaunar shi a cikin zukatan raunana masu neman mafita domin su fahimci makarantar shi ta dafa musu su fita daga ƙangin zalunci. Labbaika ya Hamna'i, labbaika ya Hamna'i, labbaika ya Mujtaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.